Baba Suda, Sarkin Labari.
Kowane mataki ya kamata al'umma su dinga ɗauka dangane da faɗan daba?
Sati 2 kafin lokacin azumi ya kamata kowace area da aka san ana wannan faɗan dabar da a tattara sunansu a hannun tawa jami'an tsaro.
Ɓangaren gwamnati kuma kowane mataki suke ɗauka?
Muna ba wa iyayen yara da su masu aikata wannan laifi, enough is enough. Wanda duk aka kama shi, kamar inda kwamishinan 'yan sanda ya faɗa, wallahi za a yi masa hukunci.
Muna kuma tafe da fannoninmu da muka tanadar muku a wannan watan na Ramadana, har ma da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Ku dai.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Godiya ta musamman ga kamfanin Tsada Kafarka a fafutukar da yake a kan mu masu kiwon kaza. Ina masu kiwon kaza, yar sati 3 ku ganta kamar yar sati 2, ta tsimbire ta ki girma, maza ku garzaya kamfanin Tsada Kafarka domin samun mafita akan kajin naku cikin ƙaramin lokaci. Kamfanin Tsada Kafarka sun zo muku da dabarun samun sauƙin kashi 25 na dukkan nau'in abincin kajin da kuke amfani da shi, kuma kajin naku su fita akan lokaci domin samun gwaggwabar riba. Suna ba da horo akan kaucewa yau riba gobe faɗuwa a harkar kiwon. Suna sayar da dukkanin nau'in abincin kaji, magungunansu da ma kajin kansu duk a farashi mai sauƙi.
Babu shakka komaɗar tattalin arzikinmu mu mata da ragowar masu kiwon kaji zai farfaɗo, domin tsadar abincin kajin ta raba mu da sana'o'inmu.
Ina masu kiwon kajin, maza ku garzaya adireshin su Maimuna House, kasan makarantar Almahajirun da ke kan titin Ɗorayi, ko ku kira nambar waya kamar haka: 08039323228 ko layin 07040108586. Sai an jarraba akan tantance. Kamfanin Tsaya da Kafarka namu ne mu masu kiwon kajin jihar Kano.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu tsinduma cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Limamin masallacin Juma'a na Imamin Muslim da ke unguwar Sani Mai Nage a ƙaramar hukumar Gwale, Malam Abubakar Muhammad Ibrahim ya buƙaci al'umma mawadata da su ƙara taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi don sanya su cikin farin ciki a irin wannan lokaci na azumin watan Ramadana da sauran lokuta, duba da halin matsin rayuwar da ake ciki. Limamin Abubakar Muhammad ya bayyana hakan ne yayin rabon tallafin kayan abinci da na sawa da gidauniyar Imamin Muslim ta gudanar a unguwar, wanda sama da mabukata 200 suka amfana. Shi ma mai unguwar ta Sani Mai Nage A, Alhaji Aliyu Muhammad na Baba, ya hori mawadatan yankin da na sauran wurare da su ƙara tallafawa mabukata, domin ta haka ne za a rage faruwar laifukan da ke faruwa a tsakanin al'umma. Wata gobara ta yi sanadiyar konewar shaguna biyu a kwalejin ilimi ta tarayya a nan jihar Kano FCE. Gobarar ana zargin ta tashi ne a layi na farko da ke Village na kwalejin gaban ɗakunan kwanan ɗalibai mata. Wani shaidar gani da ido ya shaidawa da FM cewa ana zargin wutar ta kama ne a sanadiyar kona bolar da ke kusa da wajen. A nan kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights Network, Comrade Umar Sani Galadanci, ya ja hankalin al'umma da su rinka taimakawa masu ƙaramin ƙarfi domin rage musu halin raɗaɗin rayuwar da ake ciki yanzu a sassan ƙasar nan. Comrade Umar Galadanci ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga 'yan ƙungiyar da sauran al'umma a wajen shan ruwan da suka hada a karon farko. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na makon da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda al'umma ke fama da fargabar 'yan sara suka a wasu daga cikin unguwannin jihar nan, daga bakin Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Za mu fara da saƙon Suleiman ɗan Fulani wanda yake cewa gaskiya ya kamata gwamnatin Kano ta tashi tsaye ta yaƙi masu kawo tsaiko a Kano saboda zaman lafiya. Allah ya shirye su ya kuma kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, in ji saƙon Adamu Husaini. Salamun Baba Suda, 'yan sara suka Allah ya shirye ku, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen matsalar a Najeriya baki ɗaya, in ji saƙon Kabiru Yalo Garki Minjibir.
Shi kuwa Abdulaziz Isa Gadanya cewa yake, ba wasu da ai gaskiya sai mun dage da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen tashe-tashen hankula, domin kuwa abin da 'yan sara sukan suke suna hana jama'a yin sallah cikin kwanciyar hankali. Lokacin da kowa yake ƙoƙarin ƙara kusanci da Allah, ko kuma shine lokacin da kuka zaɓa don tayar da fitina. Allah ya shirye ku baki ɗaya. Sako daga Murtala A Awwal. Ita kuwa Amratu Muhammad cewa take, abin takaici ma, wai sai Ramadan zuwa sallah ake samun wannan abin, ni ma Allah ne ya kiyaye ni, da ba wannan zancen nake ba. A bashkan gadamar cewa yake, ba wasu da ya kamata hajiya gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, fatan mu dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lamari. Za mu karkare da saƙon Nazif FKD Kumbotso wanda yake cewa ya kamata mahukunta su shigo cikin lamarin, amma ban da aibata 'yan sara suka, su ma a yi musu addu'o'i tare da nasiha.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Jigon rahotanninmu a yau kuwa za mu ɗora ne akan na makon da ya gabata, inda a yau za mu kalli yadda 'yan sara sukar ba sa tashi yin faɗansu sai a watan ibadar Allah. Tunda dai an fara gane irin lokutan da suka fi yin ta'addancin, ba ma fa lokacin azumi ba, har lokacin bikin sallah ma sukan gudanar da faɗan daban, musamman a lokacin hawan daushe ko a zantawar mu da wasu 'yan kwamitin unguwanni sun bayyana mana yadda suke ɗaukar matakin daƙile 'yan faɗan dabar a yankunansu.
To, sunana Ibrahim Khalil Abdullahi Ja'in, 2IC Zonal Commander, Zone 5 Gwale Vigilante Group of Nigeria. Kusan ta bakin Bahaushe yake cewa an kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to duk da dai shi ya ce sai a taru a kashe wa wancan. To mu tun da muka je makwabta yadda ga matsaloli suka fara a faruwa, kuma dama mu aiki ne wanda hukumomin tsaro muke tayawa. Tun a lokacin muka nemi ko su jami'an tsaro da kansu suka neme mu, musamman hukumar 'yan sanda ta kira mu ta ji hankalin mu dangane da matsalolin da suke faruwa gefe da gefe. Ya kamata lalle ya ga mu ga cewar mun aikin na kafaɗa da kafaɗa don a ga cewar ɗin an samar da kyakkyawan yanayi da za a gudanar da wannan ibada ta goman ƙarshe cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu wani tashin hankali ba. Tun daga lokacin mun shirya jami'anmu cikin shirin ko ta kwana tun daga farkon dare har na kowace rana, tun daga farkon sa har kusan asuba, har sai sanda kowa ya koma gidansa zai ci sahur kuma a fito sallah asuba.
Sunana Mubarak Ahmad Isa, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiya na Ƙofar Ɗan Agundi. So abin da muka fara yi na ɗaukan mataki akan harkar rigimar daba a Ƙofar Ɗan Agundi da ma shaye-shaye, sai aka gayyaci kowane mahaifin yaro wanda aka san yana irin wannan harkar, jawa 'ya'yansu kunne su daina wannan harkar. Idan kuma ba za su daina ba, za a ɗauki mataki a kansu, domin ba za a bari mutum ɗaya ya zo ya ɓata unguwa gaba ɗaya ba. Alhamdulillah, iyaye sun ba da haɗin kai wasu, wasu kuma ba su ba da haɗin kai ba, ba sa son su yi masa magana a kai. To gaskiya waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan ƙwararan matakan da muka ɗauka domin kawar da rigimar daba a Ƙofar Ɗan Agundi.
Detective Awal Baladirimin Iya mai fashin baki ne kan harkar tsaro ya bayyana mana yadda ya kamata al'umma su dinka ɗaukar mataki musamman a irin waɗannan lokutan, tunda dai yanzu an fara gane lokutan da suke gudanar da faɗace-faɗacen.
Na farko akwai tsari da ake kiransa RPPM, wato Ramadan Personal Protection Measures. Wato wannan Ramadan Personal Protection din Measures wani tsari ne wanda aka yi shi ƙarƙashin abubuwa guda uku. Tsari na farko akwai abin da ake cewa Mobile Identification Techniques, yana nuna cewa sati 2 kafin lokacin azumi ya kamata kowace area da aka san ana wannan faɗan dabar da inda ma ba a wannan faɗan, ya kamata amma magidanta da 'yan unguwa da samari a zauna a tattauna don a gano waɗanda suke aikata irin wayannan abubuwan, a tattara sunansu a hannanta wa jami'an tsaro. Wannan tattara sunayen nasu da ba jami'an tsaro zai sa shiga tetayensu, in ma mutum ya yi niyyar aikatawa ba zai aikata ba, zai dinga ƙoƙarin zame kansa. Na biyu akwai abin da muke cewa anti-daba mass campaign, wato yaƙi da faɗan daba ta hanyar kafafen yaɗa labarai ko kuma ta hanyar wa'azi da ake a makarantu ko ta hanyar wa'azi da ake a islamiyu. Wata hanya da aka san samari suna zama wajen mai shayi, wajen waye, ana iya samun wa'anda mutane suka yadda da su, wa'anda suke da ilimin wayannan abubuwan, za su dinga iya zuwa suna wayan musu da kai, suna nuna musu illolin aikata wayannan abubuwan. Creation of new entrepreneur, wato wannan abubuwan creation, wato samar da sababbin sana'o'i ga matasa lokacin azumin watan Ramadana, yana ɗauke musu hankali da zuwa taron daba ko shaye-shaye ko wasu abubuwa, especially ma bayan shan ruwa da lokacin kuma yamma. Don lokacin za ga ba abin da suke yi, taruwar da suke a wajen ba sana'a ba wani.
Abu shi yasa suke kirkirwa ko kuma ɗan abun da bai kai ya kawo ba ya jawo a dinga rigingimu a irin wayannan abubuwa. To wayannan abubuwan Allah da aka yi la'akari da su za su taimaka ƙwarai da gaske.
Ko a ɓangaren gwamnati wanne mataki suke ɗauka don ganin an daƙile wannan faɗan daba a cikin jihar Kano? Ga dai mataimakin gwamna na musamman a ɓangaren tsaro, wato Ibrahim Ahmad Umar, a tattaunawarsu da jakada Ahmad Rabi'u Ja'in ta wayar tarho.
Gwamnati tana ɗaukar mataki na tun farko, su kansu yaran da suke wannan abu ba gwamnati ba so take su riƙe ba matsayin su na 'yan jiha. Mai girma gwamna da kansa ya nemi da cewa da su ajiye makamansu a matsayin su na 'yan jiha, su zo gwamnati ta ba su aiki, su ma su zama mutanen kirki, in makaranta za su yi su tafi su je su yi karatu. Amma wannan abin da yake faruwa, ina tabbatar maku akwai sabita gwamnati muna ba wa iyayen yara da su masu aikata wannan laifi, enough is enough. Wanda duk aka kama shi, kamar inda kwamishinan 'yan sanda ya faɗa, wallahi ke za a yi masa hukunci kwatankwacin yadda doka ta ce. Dan in ka kashe mutum, malamai masu suka ce a kashe ka. Amma duk da haka yaran nan mun gyara tarbiyyar yaran Kano a cikin 100 bisa 80, inda a da yawo da yawa ma ba a yi. Sai aka ga cewa to gwamnatin ta nan ta samu farin jini, domin mai girma gwamna yana titin ɗin kowa kamar 'ya'yansa.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma kafin nan za mu ɗauki wanda kuka turo mana a shafinmu na Facebook.
To mu fara da saƙon Abdulrahman Audu wanda ya ce mu cire son zuciya, in dai ka san ɗanka yana aikata daba to kai ƙoƙari a haɗa shi da mahukunta. Shi ko Abba Jesi inda ba cewa ya Baba Suda, abin da ya dace mu yi shine mu yi dokar da za ta sama unguwanninmu zaman lafiya. Ita kuwa Hafsat Galbarantar ta ce Baba Suda, ina kiran matasa da su hankalta su san me suke yi a rayuwarsu. Ita kuwa 'yar masu gari ta ce ya kamata dattawa da matasa unguwanni su haɗa kansu domin kawo wa al'ummar su mafita. Khalifa Yalo Kura ya ce har kullum matasa ya kamata a dinga hankalta, shaye-shaye fa ba namu ba ne. Shi kuma Muhammad Aje angon Hajiya na ɗan dogarai cewa ya yi dattawan unguwa da masu faɗa a su ya kamata su zauna su zaƙulo irin waɗannan ɓata gari domin a haɗa su da mahukunta. Makarkare da saƙon Sha'ibu Sani wanda ya ce salam Baba Suda, a gaskiya ya kamata jami'an tsaro su ɗauki mataki na zaga unguwanni cikin dare musamman a watan azumin Ramadana. Allah ya kawo jihar Kano ɗauki, amin. Wayannan kaɗan kenan daga cikin saƙonninku da kuka turo mana a shafinmu na Facebook da FM Kano kenan. Yakubu Ibrahim Dogarai ta cikin shirin Baba Suda.
Duka dai akan batun yawaitar faɗace-faɗacen daban musamman a yankin Ɗorayi, wani matashi ɗan kishin ƙasa da ke zaune a yankin, a fahimtarsa rashin tsayawa kai da fata akan tsaro ne shine musabbabin faruwar hakan, duba da cewa yawancin masu aikata ta'addancin yara ne ƙanana 'yan shekara 14 zuwa 15.
Sunana Hussein Muhammad Inuwa daga Ɗorayi Karama. To za ga cewa duk abubuwan da za ga yana faruwa a Ɗorayi, maganar gaskiya abu ne wanda za a iya kawo ƙarshen sa kuma a ɗan lokaci kalilan. Amma wani abun za ga cewa kamun ka ba da report a zo ma a ɗau mataki a kai, har an riga an aikata abun da za a aikata. Saboda tazarar police station ɗin da za ka je ka ba da report ɗin ko kai waya akwai nisa tsakaninsu da Ɗorayi Karama. Ka kuma wannan masu ta'addanci za su iya aikata abin da za su aikata su zo su tashi ba tare da an zo an kawo ɗauki a wannan lokaci ba. Yaran nan da suke aikata abun nan yara ne mai ƙananan shekaru. Dududu shekarun yaran wani ma kaman ka hure shi ya faɗi ko balaga ba su ba. Saboda a gaba ɗayan su akwai ma mai shekara 15, 16, 17, 18 ɗin ba su da yawa. In ka samu wanda shekarun age ɗin sai kai wani mai yawa ne, ka samu wanda ya kai shekara 25, amma karanka ta kafi yaran ƙanana ne.
Muhammad Inuwa ya ce in dai ana so a kawo ƙarshen batun a samar da ofisoshin 'yan sanda biyu ko uku a yankin.
Abu na farko, ta yi police station a nan yan kifi guda ɗaya, ta ƙara dasa wani police station ɗin a nan gidan kuka. In kuma ba a samu ɗaya a gidan kukan ba, a yi a unguwar Bello, ko a yi a yan kifi, ko kuma a yi a gidan kuka, ko kuma a yi duka guda biyu. Saboda inda aka yi guda biyu, police station guda biyu, ko a yi division guda ɗaya, outpost guda ɗaya, to ina ga za a iya samun sauƙi. Saboda duk yaron da ya fito to daman ya san cewa in ga ita inda za su fito to daman an datse su ta nan.
Da fatan Allah dai ya shirya mana zuri'a ya kuma kawo ƙarshen tashin hankalin faɗace-faɗacen dabar. Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Na ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Ga Umariya Global Carpets, odar galla gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshen mu da ke lamba 8 Muhammad Bidalai, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria.
Za ku iya samun su ta lambar waya kamar haka: 08175751652 ko kuma 08100725318.
Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Shin kana daga cikin iyaye maza da iyaye mata ko 'yan mata da samari 'yan kwalisa masu takaicin samun nau'in takalma da jakunkunan alfarma masu kyau da kuma inganci? Na san amsar ita ce eh. Masha Allah. Ku biyo ni duniyar kyawawan takalma da jakunkunan ado da kwalliya, wato KMA General Enterprises da ke lamba 3 Block S1 da Largada Central Market. Lalle gani ya kurji kuma ba su da na biyu a duniyar kyawawan takalma da jakunkunan zamani samfuran ƙasashen Italiya, Malaysia, China, Turkiya, India da kuma Dubai, duk akan farashi matsakaici. Domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuna da zaɓin ku a kodayaushe. Ku iyaye mata, abin alfaharin iyaye maza da 'ya'ya maza da mata, yara da manya, wato KMA General Enterprises da ke lamba 3 Block X1 da Largada Central Market, ko reshen su da ke lamba 131 Sade Hong Kong Building a layin Sani Buhari da ke Ƙofar Wambai a Kanon Dabo, Nigeria. KMA General Enterprises, abin alfaharin kowa.
Sai kuma fanninmu na taimakekeniya a tsakanin al'umma, musamman a wannan wata na Ramadana, tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Fannin namu na taimakekeniyar buɗe baki a watan Ramadan ya samu zantawa da wasu daga cikin al'ummar gari, ko shin yaya suka sha ruwa?
Sunana Anas bin Umar daga unguwar Hotoron Arewa. Alhamdulillah, yau mun samu mun yi buɗe baki. Duk da cewa alhamdulillah yau an samu tsananin zafin rana, gaskiya mun yi buɗe baki, amma gaskiya bayan da aka so ba, domin babu kankara, babu ruwan sanyi, ba ɗin sun yawa. Amma gaskiya wannan lokacin namu na Ramadan wanda yau gashi mun kai azumi na kimanin azumi na 21, gaskiya taimako yayi karanci. Gaskiya dan ni wannan azumin har yau ba wanda ya kawo wani taimako sabanin baya gaskiya. Kuma ni ma karan kaina, ni ma kaina ban samu na bawa taimaka wani ba sakamakon halin da ake ciki, ni kaina bani da shi, da ni kaina yanzu aka bani taimakon ne ma ina so.
Sunana Zahraddeen Abdullahi Said. Alhamdulillah, a na sha ruwa lafiya ƙalau, mun yi buɗe baki cikin aminci, kuma masha Allah yanayin zafin rana yau da aka yi a garin Kano, gaskiya dole mutum ma ya sha ruwan sanyi. Sannan kuma ta ɓangaren taimakekeniya, alhamdulillah, ai dole sai da taimakon mutane wannan lokaci da muke ciki. Abin da ka ba da shine rabonka.
Sunana Aisha Tala Adam daga Ɗanladi Nasiru. Yau dai gaskiya akwai rana saboda mun shiga makaranta irin ranar nan ce mai dukan tsakiyar kai haka. Mun dawo gida dai haka dai gaba ɗaya mun gaji. Mu dai a nan Ɗanladi Nasidi muna samun taimakekeniya a tsakanin al'umma, musamman na kankara. Kana zaune a gidanka zaka ga an kwankwasa maka ƙofa an kawo maka kankara.
Sunana Khadija Ladan Sabo daga nan garin Sumaila. Alhamdulillah, azumin yau gaskiya akwai rana a nan garin namu Sumaila, saboda yau akwai rana, mun je makaranta mun sha wahala sosai. Kuma gaskiya ta ɓangaren taimakekeniya a wannan gari namu ana yin dan kokon nan, kosan nan, ana raba almajirai dan ruwan sanyi nan da jinja. Ba daga nan ba, gaskiya alhamdulillah ana taimakekeniya yadda ya kamata.
To da fatan za a ci gaba da taimakawa domin samun gwaggwaɓar lada musamman a cikin watan na Ramadan. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari Malam Audu, da fatan dai kai ma kana taimakon da abin da Allah ya hore maka. Sai kuma jakadiya Fatima Sunusi Idris, inda za ta kawo mana fanninmu na kwalan da makwalashe.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin fanninmu na kwalam da makwalashe da yake zuwa ta cikin shirin Baba Suda tare da ni Fatima Sunusi Idris. A yau fannin namu zai kawo mana yadda ake yin yambos, wato mulmulallen doya. Domin yin mulmulallen doya, uwar gida tana buƙatar doya da mai da albasa, attaruhu, ɗanɗano, spices, Wato kayan ƙamshi, kori da kuma garin biredi, sai kwai. Idan uwar gida ta tanaji wa'annan abubuwan, sai ta fere doyarta, ta zuba shi a tukunya mai kyau, ta zuba mishi ruwa, ta zuba sukari da gishiri kaɗan, sannan ta ɗaura shi akan wuta domin ya dahu. Idan ya dahu sai ta sauke, sai ta kwashe doyarta ta zuba shi a cikin tukunya, ta daka shi, amma kar ta yi masa dakan ƙarfi kamar yadda take dakan sakwara. Bayan ta dake doyar, sai ta kwashe ta ta zuba ta a cikin mazubi mai kyau. A gefe ta yayyanka albasarta kuma ta jajjaga attaruhunta, su ma sai ta zuba su akan doyan, ta zuba ɗanɗano zuwa adadin da bakinta yake buƙata, ta zuba korinta, sai ta zuba spices ɗinta, wato kayan ƙamshi, ta juya shi, ta juya shi mai kyau har sai ko ina ya samu. Daga nan kuma sai ta dinga ɗiba cikin hannu tana mulmula shi mai kuma, amma kar ta mulmula shi da ƙarfi domin zai yi tauri. Idan ta mulmule shi duka, sai ta ɗauko ƙwanta ta fasa shi, ta kaɗa shi. Idan tana buƙata za ta iya zuba mishi ɗanɗano da kori. Sai ta dinga ɗauka da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya tana saka shi a cikin wannan ruwan ƙwan. Ta dinga saka shi a cikin wannan ruwan ƙwan tana juya shi har sai ko ina ya samu. Idan ta gama yin haka gaba ɗaya, sai ta zo ta baɗe shi da garin biredi har sai ko ina na jiki ya samu. Daga nan kuma sai ta zo ta dinga soya shi, ta kwashe ta zuba shi a mazubi mai kyau, a rufe, sai kuma a jira shan ruwa domin a ci tare da iyalai. To da haka fanninmu na ƙwalam da maƙwalashe ya kammala a yau, wanda yake zuwa ta cikin shirin Baba Suda tare da ni Fatima Sunusi Idris.
Sannan ki da ƙoƙari Fati, ke ma dai da fatan matan gida za su dinka ƙoƙari suna yi wa magidanta ire-iren waɗannan girke-girken. Sai kuma jakada Nasir Khalid Abubakar, inda zai kawo mana fanninmu na neman dace a watan Ramadana.
A yau ma dai fannin namu na neman dace yana tare da Malam Zayyad Suleiman Abdullahi Ɗorayi, ga kuma Malam da tambihin.
Domin mu dace daga ibadoji da muka gudanar a cikin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa yin zakka ta fidda kai, wanda dalilin da yasa ake yin wannan zakkan fidda kai saboda wani abu da ya faru a cikin watan Ramadan. Kin shiga kasuwa, ka shiga kasuwa, ka tattauna, ka yi wasu abubuwan watakila da ba su dace ba wanda suke nisanta mutum daga Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a fitar da zakkar fidda kai domin wato a wadata waɗanda ba su da ita. Wannan zakka tana wajaba ne ga yaro ƙarami da babba da tsoho da tsohuwa da mace da namiji, hatta yaron da yake aiki a gidanka za ka fitar masa da zakkar fidda kai da dukkan wanda suke a ƙarƙashinka. Wannan zakka ana fitar da sa'i ɗaya, sa'i ko mudu ɗaya daga cikin nau'i na abinci, kama daga shinkafa, abin da ya shafi shinkafa wato alkama da kuma sauransu. Ana fitar da wannan zakkar fidda kai kafin a tafi idi, domin in ta dawo, in aka dawo daga idi, wannan ta tabbata ba zakka ba ne. Za ka iya fitar da wannan zakkar fidda kai daga lokacin da aka ce an ga watan Shawwal, wato ana gobe sallah. Za a gudanar da wannan zakka ne a rabawa talakawa domin su wayi gari suna cikin nishaɗi da farin ciki da walwala da murnar dacewa ga ibadoji da aka yi a cikin watan Ramadan. Wannan zakka ko da jariri ne aka haife shi ana gobe sallah za a fitar masa da wannan zakka. Allah ka ba mu dacewa a cikin waɗannan ibadoji da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ka maimaita mana, Allah ka tabbatar mana da dacewa ta duniya da lahira. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah Ubangiji ka samu dace musamman ma a wannan wata na Ramadana. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari Nasir, muna addu'ar Allah ya datar da mu baki ɗaya. Za kuma mu je ga Husna, inda take ɗauke da fannin nan namu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Abba Garba wanda aka fi sani da Ɗan Ƙuda, bisa zarginsa da kashe wani matashi mai suna Zaharaddin Ilyasu ta hanyar yi masa yankan rago. An da tafke ɗan ƙudan ne lokacin da yake yunkurin gudu a ƙasar Nijar bayan da ya kashe matashin da wukar zarto, inda ya yanka wuyansa bisa samun wani saɓani tsakaninsu. Dan Guda ya kaddamar wa marigayi Zaharaddin wanda ake kira da Zara da misalin ƙarfe 10 na dare a sabon titin Fanshekara Ring Road. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ɓata garin matasa suka addabi al'ummar Ɗorayi da kuma wasu yankunan a nan jihar Kano, wanda kuma al'umma suke kira ga rundunar 'yan sanda da ta yi gaggawar ɗaukan matakai domin ba wa al'umma kariya. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa subhanallahi, wannan rashin imani har ina? Su kuwa wasu cewa suke gaskiya kamata a ɗauki mataki domin kaucewa irin faruwar hakan a nan gaba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Yayin da ra'ayin wasu ke cewa Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah kuma ka shirya wanda ya kisa kam shi ma dai kashe shi ya kamata a yi.
Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya fito ya nuna cewa ya gaji gagarumin bashi daga tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i, wanda kuma ake ganin hakan kamar wani rikicin siyasa ne ya barke tsakaninsa da tsohon gwamnan. Wannan labarin dai ya matuƙar ya matsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa to fa wannan faɗan cikin gida ne, mu dai ido ne namu. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke Allah ya kyauta, fatan kuma gwamna Uba Sani zai rage wasu bashin da ake bin jihar ta Kaduna, yayin da wasu kuma ke cewa ai dama haka ake, kowa sai ya gaji bashi daga wanda ya karɓi mulki a hannunsa. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke yamutsa zuwa shafukan sada zumunta. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna. Duka duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Har kullum Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Yakubu Ibrahim Dogarai ne ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.